Gwamnati a baya lokacin da za ta tafi ta ɗebi ma'aikata har ta fara biyan su. Amma da zuwan wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ta dakatar da su.
Kai ma ka ba kanka amsa. Ka ce gwamnatin baya lokacin da za ta tafi ta ɗebi ma'aikata. Lokacin da za ta tafi ai amsa ne. Ni dai duk maganar da nake gaya maka, Ganduje shekara 8 yana mulki. Duk abin da ya yi a shekara 8 ɗin nan, idan taimakawa al'ummar jihar Kano yake so ya yi, ya kamata ya taimaki al'ummar jihar Kano a shekara 8, ba a cikin wata 2 za ka bar gwamnati ba.
A yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin wakilanmu na Kwankwasiya Reporters TV wanda yake ɗauko mana rahotanni daga ma'aikatar ilimi, wato Suleiman Naku Dawakin Tofa. Malam Suleiman, babban mai ɗauko mana rahoto a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Duba da irin wannan ƙoƙari da kwamishinan ilimi na jihar Kano yake yi, wannan rahoto ka samo mana dangane da wannan satin akan ci gaban ilimin jihar Kano?
Kamar yadda ka tambaye ni, a wannan sati hakika ma'aikatar ilimi tana tare da ayyuka na musamman, duba da yadda mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauke ta da muhimmanci. A baya na taɓa shira na faɗa wa al'umma cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ware wa ma'aikatar ilimi kaso 49.11. Kaga kuwa wannan kaso ne mai tsoka wanda dukkan shira ta idan zan yi, domin abin alfahari ne a fidda kaso mafi tsoka domin ci gaban ilimi a jihar Kano. A wannan sati hakika abubuwa sun faru kasancewar domin ci gaban ilimi. A wannan sati ne aka sami wata ƙungiya wacce ta haɗa gasa arewa maso yamma, wato kamar misali mu ce a North West. To kuma a North West ɗin ya kasance an ɗau Kano, kuma Kanan sai ya kasance an raba ta guda uku. Da aka zo sai aka ɗau Kano ta tsakiya, Kano ta kudu, Kano ta arewa. Duk suka sai aka ebo wa'annan makarantu. Da aka ebo makarantu waɗanda za su tsaya, akwai St. Louis tana ɗaya daga ciki, sannan akwai Dawakin Tofa Science, sannan akwai Governors College, ita ma tana ɗaya daga ciki. Idan ban manta ba, makarantu sun kai shida wa'anda aka zo aka yi ɗan gajeren quiz, wanda a baya an daina quiz. A baya an daina quiz.
Gwamnatin da ta wuce kenan.
Gwamnatin da ta wuce an daina quiz. Shi kuma wannan quiz yana da amfani saboda zaburar da yaran domin su san cewa lallai ana kula da su, kuma ana gwada kwakwalwarsu a ga cewa shin kwakwalwar tana motsi ko ba ta yi. To alhamdulillahi an haɗa wannan quiz. A kasancewar haɗa wannan quiz da aka yi shine ake bashi quiz ɗin da suna sanin makamar aikin majalisa. Kuma aka samu ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Science ita ta zo na ɗaya. Kuma Dawakin Tofa Science ɗin nan da ta zo na ɗaya ita ce wacce za ta wakilci Kano idan an tashi za a yi 36 state a nan gaba. To kaga dole za mu faɗi cewa lallai haƙiƙa ma'aikatar ilimi ta daɗa samun bunƙasa, kuma ta daɗa samun nazari na ci gaba na harkokin ilimi. Sannan kuma ba zan gushe ba sai na daɗa jaddada maka cewa a wannan dai satin akwai makaranta da take a nan Goron Dutse, ƙaramar hukuma ta Dala kenan, Women Center. Ita Hajiya Kubara Imam ta wakilci ainihin mai girma kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa domin bikin yaye ɗalibai. Ɗalibai ne waɗanda suke da aure, waɗanda an musu sun yi aure amma ba su samu Magidanta ne, sun ba su samu damar yin karatu ba, amma yanzu Allah da ikonsa suka koma wannan makaranta a Agency for Mass Education.
Magidanta kenan. Idan na fahimce ka, ci gaban da aka samu a makarantar ilimi ba wai ya tsaya ne iyakan yara ko matasa ba.
Ba ya tsaya ba ne.
Daga har magidanta wanda a baya rayuwa ta sa ba su samu damar ci gaba da karatu ba.
Yawwa.
Wannan gwamnati da kuma wannan kwamishinan ilimi suka ɗora a kai, kuma har gashi an zo gabar da ta kai ga an yaye wa'annan ɗalibai magidanta.
Sosai kuwa, Sosai. Kuma wannan shine karo na farko da makarantar ta yaye ɗalibai, kuma dukkaninsu matan aure ne, sun kai su 100 da 'yan kai waɗanda wannan makaranta ta yaye domin su karɓi sakamakon jarabawarsu. Kuma alhamdulillahi, bacin ita mai girma famanan sakatare ta ma'aikatar ilimi Ta gama da wannan, akwai cikakken ainihin ci gaba muka daɗa samu, Malam Suleiman. Samun ci gaban da muka yi shine a hukumar NECO, jarabawa ta NECO, result ɗinta ya fito, kuma dukkan arewa, duk arewa, a Kano State ita ta zo na ɗaya.
Na fahimce ka, banda mai girma gwamna da ya ba da muhimmanci akan ilimi, wannan ma'aikata ta ilimi da kuma wannan kwamishina sun jajirce sai da suka ga haƙƙin da gwamna ya ɗora musu a ɓangaren ilimi, yaran da za su gama makarantun sakandare, Allah ya taimaka kuma da taimakon su yara sun samu abin da suke so.
Sosai kuwa, saboda a baya sai yara su gama ba tare da an biya kuɗin jarabawarsu ba, amma yanzu kuwa NECO ba ta bin jihar Kano kuɗi, kuma yanzu suna da damar da za su je su karɓi jarabawarsu domin ta fito. Tuni gwamnatin jihar Kano ta biya kuma aka saka musu result ɗinsu, kuma muna alfahari da wannan, jihar Kano ita ce ta zo na ɗaya.
Har yanzu dai muna da ɓangaren da ilimi. Mu ƙara tsallaka batu na biyu. Ya batun ciyarwa ga makarantun kwana?
Alhamdulillahi, takwarana wato Malam Suleiman, batun ciyarwa ai ba ma sai an faɗa ba, domin ciyarwa a jihar Kano abu ne a bayyane. Dama kafin zuwa mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, a kamfen ɗinsa ya faɗi cewa zai kula da makarantu, makarantu kuma makarantun kwana. To mai girma gwamnan jihar Kano ya cika alkawarinsa.
Yanzu dai kana tabbatarwa da wannan gidan TV namu cewar ya gaji kamar mahaifi nashi kenan, lokacin da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake ci da ɗalibai a ko'ina, shi ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora kenan.
A sosai ya ɗora, domin abin da nake tabbatar maka da shi shine a gwamnatin baya dukkan shinkafa kwano ɗaya tana ɗaukan mutum 20 a boarding, amma da zuwan mai girma gwamna duk kwano ɗaya sai mai da mutum takwas. Duk kwano Duk kwano ɗaya a madadinta mutum takwas ne.
Za su ci su ƙoshi
Taliya ɗaya a lokacin baya tana ɗaukar mutum takwas ne a Taliya guda ɗaya, amma a wannan gwamnatin sai kasance taliya ɗaya mutum uku.
Taliya guda ɗaya.
Saboda haka kaga kuwa an samu ci gaba. Gwamnati baya da ta tafi bata biya 'yan kwangila ba, amma a wannan satin 'yan kwangila na lokacin Kwankwaso, amma a wannan satin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya su kudadensu, musamman waɗanda suka yi gine-ginensu ba a biya su ba. Mai girma gwamna a wannan satin ya biya su kudadensu, duba da a baya sun fara gini a lokacin Kwankwaso, kuma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yake ya ba da mulki ne da kyakkyawan manufa ya ba wa shi gwamnan baya, wanda ni bana ma suna faɗi su.
Gwamnati a baya lokacin da za ta tafi ta ɗebi ma'aikata har ta fara biyan su, amma da zuwan wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ta dakatar da su.
Kai ma ka ba kanka amsa, ka ce gwamnatin baya lokacin da za ta tafi ta aibi ma'aikata, lokacin da za ta tafi ai amsa ne. Ni dai duk magana da nake gaya maka, Ganduje shekara 8 yana mulki. Duk abin da ya yi a shekara 8 ɗin nan, idan taimakawa al'ummar jihar Kano yake so ya yi, ya kamata ya taimaki al'ummar jihar Kano a shekara 8, ba a cikin wata 2 za ka bar gwamnati ba. Kuma dukkan abubuwa da kake gani tsari ne, shi ma doka ce ta kawo shi gwamnan jihar Kano. Sai da aka rantsar da shi ya cika cikakken gwamnan jihar Kano, sai da al'ummar jihar Kano da daraja da kima irin ta soyayya da ƙauna irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muka zaɓi Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano, kuma ya zo ya ɓata mana suna. Don mu 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa mu ya ɓata suna, mu ya ɓata wa suna, mu 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, domin mu ba haka muke ba wallahi. Amma bi doka wajen iban su kansu ma'aikatan ba. Ai yanzu saboda so da tausayi irin na gwamnanmu, gwamna Abba Kabir Yusuf, ai ya naɗa kwamiti. Kwamitin da ya naɗa gaba ɗayansu kwamitin masana ilimi ne, kuma aikin gwamnati suka yi, kuma sun san menene ilimi, sun san menene aikinsu. Wanda a baya idan da gwamnatin baya ce, ai ba sa ɗora gurbi a mahallinsa. To ina tabbatar maka da cewa Abba Kabir Yusuf ya yi kwamiti na tantance wa'annan ma'aikata da aka yi ba, kuma na san cewa ko ma sun gama ko kuma wannan satin suna gab da sun gama cewa sun gama a tantance ma'aikata, za su kai report. Abin da nake tabbatar maka da shi shine ka ɗau ma'aikaci Ka ce wannan shine malamin makaranta, ya zo kana tambayarsa cewa me yake koyarwa, bai san abin da yake koyarwa ba.
Kana nufin ba su cancanta ba?
Ba su cancanta ba, ba ai ba. Wani kuma ɗan gatan ma, Malam Suleiman, yana can NYSC aka ɗauke shi, ake masa alert.
Ba ma aikin yake zuwa yake.
Ba ma aikin yake zuwa ba. Wani kuma an ɗauke shi da kwalin secondary, kuma an zabga masa, an ɗauke shi da diploma. Wannan maganar da nake maka kenan. Yanzu misali ka ɗauko mai injiniya, sai ka kai shi mahallin da ba nasa ba. To ina tabbatar maka a wannan tantancewar akwai wanda aka tambaye shi me zai koyar, ya ce wallahi tallahi shi kawai yana zaune aka ba shi ofa. Saboda haka ofan nan kuma da an san yadda ta zo, cinikinta aka dinga yi ofan nan. Akwai wa'anda ma'aikatar da aka dinga sai da ita 200,000 ma 300,000. Waka cikawa tashi suka dinga yi da ofan nan. Amma dai ba a ciki ba za a rasa nagari ba.
Kamar gwamnatin da ta shuɗe kenan ta ɗebi ma'aikatan da ne don ta haɗa rigima da wannan gwamnati kenan da
Ta ebi ma'aikata ne domin ta haɗa rigima, domin idan wannan gwamnati baya tana so ta ebi ma'aikata, shekarar ta 8 me yasa ba ta ebi ma'aikata ba?
Ƙarshen ƙarshe, wani saƙo za ka tura dangane da ma'aikatar ilimi?
Ina mika saƙona da godiyata ga shi kansa mai gidanmu, Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano, irin faɗi tashi da yake da shiga da fita da yake, kuma aka yi sa'a shi ma ya sami kamarsa, wato zakurarriya, wato famanan sakatare, ita ma mace ne kamar maza, wato ita ma yanda ka san ainihin abin nan ne a jikinta, kai ka ce remote ne a jikinta in tana aiki ita ma, domin ita ma ba dare ba rana, yadda kwamishinan ilimi yake fita haka ita ma take fita, wato Hajiya Kubura Imam. Saboda haka wannan na mika saƙon godiya tare da ma'aikata da daraktoci na ma'aikatar ilimi na jihar Kano.
To masu kallo da sauraro, duka-duka a haka muka zo a cikin wannan shiri namu daga Kwankwasiya Reporters TV, inda muka tattauna da wakilinmu na Kwankwasiya Reporters TV wanda yake ɗauko mana rahoto a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, wata kai Suleiman Dawakin Tofa.